Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake fitar da pattern work. Pattern work. A ɗan kwanaki an dinga tambaya ta ko wasu dinga da Allah ya musu bidiyo yadda ake yanka pattern work. To pattern work ya kasu kashi-kashi, amma kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking, a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan masu neman mu a WhatsApp group da Telegram sai su neme mu a 07063797571. To, yawa. Pattern ya kasu kashi-kashi. Da akwai pattern ɗin da ake fisuwa, kamar misali yanzu wannan atamfa zan mata pattern work ne, A shape gown ce, amma zan yi amfani da pattern ɗinta saboda in mata style. To, yanzu da ake fitar kashi-kashi ne, wasu kowa da nake nasa. So ni yanzu misali atamfan nan zan fitar da guda ɗaya in muku misali da shi ku gani. Yanzu misali, kun ga wannan atamfa zan ɗibi pattern wannan yellow, wannan yellow inda yellow yake da baƙi nan shine pattern ɗin. To ba zan ɗebe shi gaba ɗaya ba, zan ɗibi kaɗan, zan bari ɗan space inda ɗinki na zai biyo. Amma kuma akwai pattern ɗin da yake wanga za a mai lining ne, kila ko da atamfa ko kuma da lining. So amma wasu kuma suna pattern ɗinsu ba da lining ba, suna sa mishi rubber gum ko plastic gum. To ya danganta da yadda ake kiran shi a wajen ku. Mu dai muna ce mishi plastic gum ko kuma rubber gum. So sai kawai a goga shi a sama, amma galibi atamfar da ake yi ma da rubber gum su ne atamfar na masu golden, masu golden ɗin nan, masu fulawa da masu golden, su ake yi ma wannan, saboda su ne wannan golden ɗin zai haɗa atamfar ta dinga zarewa. Amma wannan ma ana iya musu. Misali yanzu wannan da na ɗebe yanzu, sai a aza shi saman plastic gum, a sa iron a goge. To da an goge shi kenan kawai sai a mana riga ba tare da a yi lining ba. Wannan plastic gum zai hana mishi zarewa. So amma ni wannan zan mishi lining ne. Gashi na fitar su gaba ɗaya, na fitar su da yawa. Kun gani? Yanzu gabaki ɗaya zan musu lining. So bayan na musu lining, zan zo a gaban A shape ita. A gaban A shape, misali wannan na yanka A shape, har na yi mata lining, na yi komai. Gashi kun ga A shape ko? Ga wuya, na yanka wuya na round neck. Yawa, kun ganta a nan. So yanzu yadda ni zan jera wannan pattern ɗin, misali, ku kuma ya danganta da yadda ya baku. Misali ni yanzu ga wuya, shi wuya ba ka da wuya, zan ɗebe wa'annan ne, zan ɗebe ɗan guntayen nan, in jera su a wuya. Su kuma wa'annan zan ɗebe da yawa, zan jera su haka tsakiya, misali daga nan haka. Zan musu lining sai in jera su. Kun gani kamar haka kenan. Har ƙasa. Idan na zo nan ƙasa kuma, to nan ƙasa bakin nan haka zan jero su haka. Zan jero ko guda biyar ko shida misali. Ko ƙasa nan daidai ƙasa rigar bayan an musu lining kenan. Yawwa, guda nan guda biyar zan jera. So gashi kun ga kamar haka kenan. So bayan na jera guda huɗu a nan ƙasa ko guda biyar, sai kuma in zo in jera wasu har zuwa tsakiya, har zuwa saman riga. So wannan shine yadda ake fitar da pattern da kuma yadda ake ma juya shi. Yanzu bari in masa guda lining saboda ku gani, na san wani zai ce ai shi bai san ya ake lining ba. Don haka bari a mishi lining guda ɗaya kawai sai ku ga yadda ake lining ɗin pattern. Misali ni yanzu zan yi lining ne da atamfa saboda atamfa ta da yawa. To misali kun ga sai in aza. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Gashi. To yanzu zan bi daidai wannan baƙin da wannan yellow, daidai wannan yellow shi zan bi. Wannan yadda ake zana kenan, na duba ban da plastic, bari kuma in gwada muku.
Yadda ake na plastic ɗin. Amma bayanin ma zai wadatar. Yawwa, ina fata ana fahimta ko? So yanzu gashi na gama lalle ɗin guda, to zan zo in yayyanke. So kun ga bayan na yanke, zan zo duk inda yake da kwana ko junction zai yanka, ma'ana daga nan misali ko gaba ɗaya kawai dukkanin circle ɗin shi in yi mishi yanka yanka, yankan ta tsaya daidai ɗinki, kuma kar a yanke ɗinkin. Wannan yankan ita za ta ba wannan shape ɗin na yankan ya fito da kyau. So kowane pattern idan za a yi shi, to hanya biyu ne kawai daga waɗannan lissafa, daga na wancan da ake cirewa a sa plastic gum, sai kuma wanda ake wa lalle. To sai a zo a huda tsakiya, nan wannan a huda tsakiyar shi, kamar haka kenan. To sannan sai a birkice. To sai a zo a samu scissors ko wani abu mai tsini, a dinga sokawa kaɗan kaɗan, ana fitar da duk wani loko da yake da atamfar da aka yi kwaɗa ɗinki. Misali kamar haka, kun ga gashi ina fisuwa. To wasu kuma kamin su yi wannan lalle ɗin suna shafa abin nan, head stiff. Akwai ake cewa head stiff